Wata sabuwa yanzu yanzu rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani kasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Amma abin da zai baka mamaki, wannan da aka kama a zahiri yaro ne ƙarami, amma kuma a baɗini kasurgumin ɗan bindiga ne, domin kamar yadda ake faɗa, wannan yaron baccin 'yan sandan Najeriya sun samu nasarar kama shi gaba ɗaya kwata-kwata ya ce shekarun shi 10 ne, wanda idan ka ga yaron kai a ido to lalle fa za ka rena wannan yaro. To amma kuma a ido ne yake ƙarami, amma kuma a baɗini yaron babba ne, domin dama mafi yawanci wa'annan masu garkuwa da mutane haka wani lokaci za ka ga sun zo da ƙananan yara waɗanda ba su wuce ɗan shekaru 10 ba, amma da bindiga hannunsu. Sai ga ƙato ɗan shekaru 30 ko ɗan shekaru 40 yana ma wannan ƙaramin yaro biyayya, inda irin wannan yaron zai tasa shi gaba ya ce mu tafi daji, kaga kuma wannan ƙato ya tafi. Wai kuma har ƙaramin yaro irin wannan kaga ya ɗaga bulala ya zabga ma ƙato, kaga ƙaton yana ihu wai shi ba zai iya ramawa ba, saboda wai wannan yaron ya riƙe bindiga, wanda inda ba bindiga a hannunsa ya kuskura shi wannan yaron ɗan shekaru 10 ya ɗauki wannan ɗan shekaru 40, to ku kun san ɗan shekaru 40 ɗin nan zai iya ɗaukar wannan yaron ya bulala da shi. To amma saboda bindiga da ke hannun yaron, shi bai taɓa jin tsoron Allah ko manzon Allah ba, a'a, tsoron wannan bindiga yake yi domin kar a kashe shi. Gashi manyan malaman addini sun fito sun yi bayani cewa lalle duk wanda kaga ya mutu to kwanan shi ne ya kare, wanda ko bai mutu ba lalle kwanan shi bai kare ba. To kaga wanda kaga bai mutu ba to kwanan shi bai kare ba, kaga babu yadda za a yi a ce ya mutu. Amma dama duk mai rai ya san cewa lalle dole in lokacin mutuwar shi tayi sai ya mutu, ko an harbe shi da bindiga ko kuma ba a harbe shi da bindiga ba, kawai shi dai ita rayuwa lokaci take jira. To don haka wannan yan bindigan ko da wani lokaci, shi yasa manyan manyan malamai sukan fito suka kira cewa lalle duk wani ɗan bindiga da ya kama ɗan uwanka ko ƙananka ko wanka ko kakanka ko wani makocinka ne, sai ka ɗauki kuɗin fansa ka bashi, ka bijire, ka nuna masa cewa ba za ka bada wannan kuɗin fansa ba. Ko da ya kama shi ya kashe shi, kada ka damu, gobe zai je wani gari can ma idan ya je kama aka ki bashi wannan kuɗin fansa, to shi ma zai canza guri. In ya dinga yin haka, dole wannan bula da bindiga ai kuɗi sukan cire su je su saya. To yau sun je sun kashe jama'a da dama, babu kuɗin kuma da za su je su ce wani bullet ɗin. To su da kansu kaga za su haƙura su daina wannan aikin garkuwa da mutane. Amma irin wannan kuɗaɗe da ake ɗauka ake ba wannan 'yan bindiga, to ko da wani lokaci shi ke taimakon su, kuma shi yasa suke jin daɗi su ci gaba da aikin wannan barna, yasa kuma ba su su bar wannan aikin barna. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To, ka ce ya sunanka?
Zahardin.
Zahardin. Ya sunan babanka?
Tasu.
Wa?
Tasu.
Tasu, Zahardin Tasu sunanka. Ya shekarunka fa nawa?
10.
Daga wane gari ka zo?
Gargarin Bakwai.
Garin Bakwai.
Eh.
Cikin Nijar ne ko Najeriya?
Nijar.
Nijar, can wajejen dai Jibiya kenan ko?
Eh.
To, an ce kana tare da ɓarayin daji.
Eh.
Me kake musu?
Su turo ka nema masa da masu kuɗi da basashe.
A nema musu da masu kuɗi da busashe.
Idan ka gani ka je ka gwada musu.
To, in ka gani sai ka sayan da ka koma su su taho tare da kai da daddare kenan a kore busashen. In kuma mai kuɗi ne a ɗauke shi a mai kidnapping. To kuma an ce ka iya bindiga, gaskiya ne? Ka iya harba bindiga? In na baka za ka iya harba?
Eh.
To, bari in baka mu gwada mu gani. Sama, sama. To, na tabbatar ka iya. Wa ya koya maka ita?
Su suka koya.
Su ɓarayin dajin? Ka yi ɗau lokaci tare da su ne, kun shekara?
A'a.
Ba ku shekara ba? To daga zuwan ka wajen su suke koya maka bindiga?